Alhamdulillahi alladhi ja'ala a'da'ana min alhamqa. Mun gode Allah da ya sanya maƙiyanmu suka zamanto wawaye ne marasa basira. Mu saurari abin da mai kwarkwata yake faɗa a cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyon, sannan mu dawo mu bashi amsa.
Kamar yadda in suna magana ahlul baiti, ahlul baiti ne, son zuciya ne. Akwai wanda ahlul baiti ne amma ba sa kiransu, ba ta su suke ba. Yanzu Abbasu dan Abdul Muttalib ahlul baiti ne ko ba ahlul baiti bane? Darajar sa ma ta fi ta Sayyidina Ali, domin shi Abbas da a ce ana cin gadon Annabi, Abbasu zai ci gadon Annabi, amma Ali ba zai ci gadon Annabi ba, saboda shi Abbasu dan uwan mahaifin Annabi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To kaga shi matsayin uba yake ga Annabi. Idan kana da wan uba ko kanin uba ka mutu, in ba ka da 'ya'ya, shi yake cin gadon ka, shi yake zama asibi. Amma shi ku Ali ɗan ƙanin uba ne. Shi in akwai ƙanin uba ko wan uba, to ɗan ƙanin uba ko ɗan wan uba baya cin gado, saboda wannan ya fi shi kusa, tare shi yake yi. Daka in dai ta salsala ce ta jini, Sayyidina Abbasu ya fi Aliyu kusa da Annabi. To amma ba za ka taɓa jin suna maganar Abbasu ba a ahlul baiti. Kuma Abbasu nan yana da ‘'ya'ya su Abdullahi dan Abbas. Matsayin Ali a wajen Annabi daidai ne da matsayin Abdullahi dan Abbas, dukkaninsu ‘'ya'yan mazazar ne. To kaga kenan ashe abin zaɓa ne, irin yadda suka zaɓi Hassan suka barwa a suka zaɓi Husaini suka bar Hassan.
Magana tashi cike take da jahilci da son zuciya da toshewar basira da rashin adalci, inda ya nuna cewa 'yan Shi'a sun fi damuwa da wasu Ahlul Baiti alaihi salam banda wasu, sun fi ambatan wasu daga cikin Ahlul Baiti alaihi salam banda wasu, da aka kenan ba san Ahlul Baiti alaihi salam suke da gaske ba. Da farko dai muna ma buƙatar kaman dalilin da yake nuna cewa Abbas baffan manzon Allah ya fi Imam Ali alayhi salam daraja da falala kamar yadda ya faɗa. Mu dai mun san hatta a cikin littattafansu ya tabbata babu wani sahabi da aka rawaito falalarsa da darajarsa da girmansa kamar Imam Ali alaihi salam. Ba wai a littattafan Shi'a ba, wannan hatta malaman sun tabbatar da haka, sun faɗa haka cewa babu wani wanda falalolinsa suka zo kamar Imam Ali alaihi salam. To ta yaya Abbas zai fi shi falala? Na'am, ya nuna cewa duk wannan maganganun da yake faɗa wai ai saboda Abbas ya fi Imam Ali alaihi salam kusanci ya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har ya kawo misali da matsalar gado. Abin dariya ya tsora yaro ya tsinci haƙori. Da farko wannan maganganun duk ya gina su ne akan cewa ai kusanci da manzon Allah, in kusanci ne to shikenan ga wanda suka fi Imam Ali alaihi salam, a ɗauka hakan ne. To amma wannan bawan Allah ya kasa fahimta cewa fa duk abubuwan da 'yan Shi'a suke faɗa ko duk abubuwan da 'yan Shi'a suka gina a kan aƙidar su, ba wai saboda kawai Imam Ali alaihi salam dan yana makusancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shikenan 'yan Shi'a suka ce shine imami ko shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya cancanta, ko Sayyida Fatima dan kawai tana jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko Imam Hassan ko Imam Husaini. Sam wannan al'amari na imamanci ko khalifanci ba shi da alaƙa da wannan. Na'am, nasaba tana da daraja da girma da kima da matsayi, musamman in ma'abocinta ya kiyaye matsayinsa, ya kiyaye addinin Allah subhanahu wata'ala. Amma ba a nan gizon ke saƙawa. 'Yan Shi'a sun fi ambaton waɗannan bayan Allah ne, sun fi damuwa da waɗannan bayan Allah ne, sun fi kiran waɗannan bayan Allah daga cikin Ahlul Baiti alaihi salam saboda Allah ya zaɓe su. A aƙidar Shi'a waɗannan bayan Allah ne zaɓaɓɓu. Bayan nasabar da suke da ita, Allah ya zaɓi Imam Ali alaihi salam, kamar yadda manzon Allah ya sanar cewa Imam Ali alaihi salam shine khalifansa. Da haka a wajen 'yan Shi'a Imam Ali alaihi salam shine khalifan manzon Allah. Saboda menene? Saboda Allah ya zaɓe shi. Ba wai san kawai Imam Ali yana kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Na'am, in kusancin ne, Imam Ali alaihi salam yana da kusanci. Wannan kenan. Da haka duk abubuwan da aƙidin Shi'a suka gina a kansa ba wai dan kawai wai Imam Ali yana makusancin manzon Allah ko Sayyida Zahra tana yar manzon Allah. Na'am, wannan wanda daraja ce mai girma, nasaba tana da kima, amma saboda zaɓin Allah, Allah shi ya san maslaha da hikima, sannan ya zaɓo waɗannan bayan Allah ya zaɓe su. Na farko kenan. Batun Ahlul Bait alaihi salam da yace yan Shi'a sun fi ambatan wasu banda wasu, babu shakka da gaske ne. Yan Shi'a sun fi ambatan wasu daga Ahlul Bait alaihi salam ba dan komai ba saboda waɗannan a ahlul baitin su suka fi kowa falala. Ahlul Bait alaihi salam daraja daraja ne, Ahlul Bait alaihi salam matsayi matsayi ne, Ahlul Bait alaihi salam gida gida ne. To a cikin Ahlul Bait, kamar yadda a cikin annabawa Allah ya fifita sashi akan sashi, a cikin annaba akwai ulul azimi, akwai zababbu a cikin annabawa da suka fi kowa. A cikin zababbun ma akwai zababbun zababbu, a cikin zababbun zababbun Akwai zaɓaɓɓe ɗaya, shine babba ɗan babba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka Ahlul Bait alaihi salam su ma haka suke, haka sauran mutane. To a Ahlul Bait alaihi salam din ma, saboda waɗannan sun fi girma, waɗannan sun fi daraja, waɗannan sun fi kowa, su ne Ahlul Kisa'i, su ne masu lamba ta ɗaya a Ahlul Bait alaihi salam. Shi yasa in Shi'a suka fiye ambatan waɗannan kuma suka fiye damuwa da su, bugu da ƙari akan wancan matsayi da Allah subhanahu wataala na istifa'i, Allah subhanahu wataala da ya zaɓe su, ba wai haka kurin ba. Da haka ga cewa Abbas ya fi kusanci da manzan Allah, a ɗauka ya fi kusanci da manzan Allah fiye da Imam Ali alaihi salam saboda wani wahami da ka kawo. To amma menene? Imam Ali alaihi salam yana da istifa'i, yana da makamin zaɓi na Allah subhanahu wataala, yana da makamin falaloli na addini bayan kusanci na nasaba. Imam Ali alaihi salam yana da makamin wato imamanci da khalifanci. Imam Ali alaihi salam yana da makamin kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na addini da babu wanda ya kusance shi. Wannan kenan. Da haka in 'yan Shi'a sun fi ambatan waɗannan, ba laifi ba ne. In sun fi ambatan Ahlul Kisa'i da zuriya Ahlul Kisa'i, wato a imma 12 da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, in 'yan Shi'a sun fi ambatan wannan, waɗannan su ne first class, wato masu daraja ta farko a Ahlul Bait alaihi salam. Kamar yadda annabawa, hatta a cikin Alqur'ani Allah subhanahu wataala akwai annabawan da Allah ya tanana ta ambatansu, ya tanana ta ambatansu. Annabi Musa ya ambace shi fiye da sau 130, Annabi Ibrahim ya ambace shi, ya ambace shi, Annabi Isa. Saboda waɗannan menene? Suna da wata daraja ta musamman. Sannan a cikin kissoshinsu akwai abin da Allah yake so yake ƙarfafa, yake so ya nuna saboda ibra da take ciki da darussa da suke ciki da izina na rayuwarsu. Sai yasa Allah ya fi ambatan wasu. Wannan yake nuna Allah bai damu da sauran annabawa ba? Ba na tunanin duk mai hankali zai faɗa haka. Kamar yadda Allah ya fi ambatan wasu daga cikin annabawa, to saboda menene? Saboda wata daraja ta musamman da suke da ita, sannan kuma saboda wani abu da Allah yake so ya nuna a cikin rayuwarsu. To su ma Ahlul Bait alaihi salam aji aji ne, daraja ne. To a cikin darajojin nan su ma babu kamar waɗannan. Shi sa 'yan Shi'a suka fi riko da su, kuma Annabi ya nuna a yi riko da su yadda Annabi ya nuna ya damu da waɗannan, bai damu da irin su Abbas ba. Ba ma kore cewa Abbas yana cikin Ahlul Baiti alaihi salam, ba ma kore cewa ɗansa Abdullah yana cikin Ahlul Baiti, haka akwai su Aqil, su Talib da duk waɗanda ka ambata, dukkan su Ahlul Baiti ne. Amma wallahi ko ƙurar takalmin Imam Ali alaihi salam su kama ba wajen daraja ta addini, wajen zaɓi na Allah subhanahu wataala. To menene laifin 'yan Shi'an sun fi ambatan su? In laifi ne kenan Allah da ya fi ambatan wasu daga cikin annabawa, kana nuna cewa Allah ya yi aikata laifi, wal iyadu billah, ko Allah bai damu da wasu daga cikin annabawa, bai fiye ambatan su ba? Wasu annabawan ma Allah ta kwata-kwata bai ambace su ba. A lokacin da yake cewa, a lokacin da yake nana ta ambatan wasu annabawan su fiye da 100, amma a lokacin Allah ma ya ce akwai annabawan da bai ba manzo Allah labarinsu a cikin Alkur'ani ba. Wannan ba laifi ba ne ba, saboda muhimmancin waɗannan. To su ma waɗannan muhimmancin su ne yasa 'yan Shi'a suka fi damuwa da su, bugu da ƙari da kasancewar su imamai, jagorori, sun fi kowa matsayi, sun fi kowa daraja a falaloli, babu kamar su. Amma ka ce wai Abbas ai ya fi kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda qadiyar gado da kaka, a ɗauka hakan ne. Ko a dangi, dan wani ya fi kusa da wani, in ana magana dangin ne ma, mu dawo ma batun dangi, za ka samu mutum wani gidansa ɗaya, amma a cikin dangi ya fi shakuwa da wanda bai kai shi kusanci da shi ba, saboda wani dalili sun haɗu da shi a cikin wani tunani, ko ya fi kyautata masa, ko ya fi kusanci da shi, ko ya fi abin da ya kama da haka. A dangi za ga alaƙa su ta fi ƙarfi, tare da akwai wanda ya fi shi kusanci a dangin, gidansu ma ɗaya ƙila, ko ƙaninsa ne, ko ɗan uwansa ne, ko yayansa, amma bai alaƙa da shi kamar yadda yake alaƙa da sauran. Haka shi ma manzon Allah, Imam Ali alayhi salam ya taso a rainan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne. Kusanci da jan jikin da manzon Allah ya wa Imam Ali alayhi salam tun kafin wato fara wannan da'awa ta musulunci bata kai jan jikin da manzon Allah ya wa Abbas ba ko ya wa sauran 'ya'yan 'yan uwansa ko 'ya'yan danginsa. Da haka wannan magana da yake magana ce babu basira da tunani a cikinta. Da haka 'yan Shi'a suna fifita wasu a cikin Ahlul Bait alaihi salam. Eh, akwai wanda Ahlul Bait alaihi salam Allah ya fifita su, ba wai ma 'yan Shi'a ba ne suke fifita su. A na'am, 'yan Shi'a suna cewa waɗannan su ne wanda yake wajibi da dalili da nasoshi suka tabbata a bisu. Akwai wani Ahlul Bait alaihi salam aji aji ne, eh. Akwai wanda suka fi wasu, eh, kamar yadda annaba akwai wanda suka fi wasu. To kwanin ga aka samu akwai wanda ya fi wani, to babu mamaki, ba abin mamaki ba ne dan an fifita ambatansa, an yawaita ambatansu, kamar yadda annaba Allah ya yawaita ambatan wasu saboda darajojinsu da matsayinsu. Babu mai faɗa wannan magana sai wanda yake da toshashiyar basira. Babu mai faɗa wannan magana sai wanda baya fahimta. Ku kanku ai kuma kuna da irin wannan. Akwai wanda kuka fi ambato a cikin sahabbai, akwai wanda kuka fi ambato a cikin sahabbai da yawa.
Wannan yake nuna ba ku damu da sauran ba. In aka yi ma wannan iskalin, zaka ce a ai saboda wannan yana falala. To ai mu ma za mu ce maka saboda wannan Imam Ali alaihi salam yana da wata falala ta musamman, shi yasa muka fi ambatansa. Haka Sayyida Fadima, haka Imam Hassan, haka Imam Husaini, haka sauran a'imma alaihi salam. Ahlul baitin su ne ad-darajatul ula. Na'am, akwai ahlul bait masu girma. Bugu da ƙari, wata gaba mai muhimmanci cewa waɗannan su ma'asumai ne a aqidan mu. Duk wani ahlul bait alaihi salam ana auna shi ne da waɗannan, ba waɗannan ake aunawa da shi ba. Ana auna Imam Ali mutum ne da Imam Ali alaihi salam, ba wai Imam Ali alaihi salam ake auna mutum ba. Ko da ahlul bait ne, in ya zamanto ya kauce hanya, ko ɗan Imam Ali alaihi salam ne na cikinsa, za mu sake shi. Imam Ali alaihi salam shine ma'auni. Haka ko daga cikin zuri'arsa waɗanda suke zaɓaɓɓu, ko da uba zaɓaɓɓe ne amma ya saba wa ɗansa, za mu kauce mu, ko da sunan shi ahlul bait, ko da sunansa sharifi, ko da sharifi ne daga zuri'a Imam Ali alaihi salam amma ya zama ya saba hanyar Imam Ali alaihi salam, ba ruwanmu da shi, saboda ba masumi ba ne. Imam Ali alaihi salam da zuri'arsa guda 12 nan su ne masumai, guda 11 su ne masumai a gurinmu, da Sayyida Fadima alaihi salam. Da haka wannan kenan a taƙaice. Wannan maganganu na nuna cewa 'yan Shi'a ba su damu da Ahlul Bait, a'a, ba dan ba su damu da sauran Ahlul Bait ba, saboda waɗannan su ne masu daraja ta ƙarshe, shi yasa 'yan Shi'a suka ambatan su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.